Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
To, yanzu me ya faru ranar Juma'a da tunda dai sun yi biris da umarnin kotu, sun tafi sun shirya zaɓen su, kuma kamar kun tafi kun yi announcing appearance kun ka fita. Me ya faru?
Good and fine. A ranar Juma'an nan da ta gabata, the same thing zan sake maimaitawa. Mu, we are law abiding PDP members. Ga constitution na PDP, as an aspirant, ya kamata a baka notice na kwana 7.
A constitution ma na PDP.
Kwarai ku. Wanda yake ba kwana 7 ba, ko na awa 7 a bamu ba. Either in phone call, via WhatsApp, in writing, babu ɗaya da aka yi daga ciki.
To ya an kai kun kasa ana zaɓe?
Eh, mun ji ne ga social media. Mun je mun shiga primary din ne domin mu samu locus standi na jayayya shi ko da an je before the competent court of law. Because abinda baka yi participating ba, baka da locus standi. You understand?
So da kun gani ga social media.
Da muka gani ga social media.
kuka ta Headquarter kuka ga ana yi.
A ɗaya daga cikin state EXCO ya kira ni in the morning on that same Friday. Ya ce I should come for my tag as an agent na shi Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau. But when I study the situation, sai na gano akwai matsala for me to appear wannan wuri. So I sent one of my lieutenants to collect the tag for me, in the which he did. My utmost surprise, doctor, on reaching there, accreditation commenced downstairs. Main committee that come from Abuja upstairs. EXCO na jiha upstairs. Two two local government screen haphazardly. So when I went there, directly na shiga ɗakin da aka accreditation. I asked for a copy of my delegate list. The first observation that I made in that delegate list is to see a certified stamp from INEC da cewa su suka zo da shi.
Babu.
Akwai stamp, amma na chairman na electoral committee da aka turo daga Abuja.
Na INEC ne ce babu.
Babu.
Good. Muje.
With endorsement na signature na shi committee chairman ɗin. Page by page. My second observation to the delegate list shine serial number, name of the ward on top. That is, if you reach a local government, let me take Gusau as a case study. When you see Gusau on top, down, name of the ward, let's say Galadima, serial number, national delegate first, other delegate followed. Sai na je ga next column in gani, ko da zan ga one of the two. That is, in ga ko da voters card Number ko membership number.
Ko membership. Wanda za a kara a yi comparing.
None appeared. Wanda za ka iya gano, of course, Abubakar Mudi da ya zo daga Galadima ward shine. So if you look at this process, the entire delegate is just maybe something that aka packing ɗinsu kamar yashi aka zo aka zuba. You understand? That is my second observation. Lokacin da muka hau sama, when I finished from ɗakin accreditation, da muka hau sama, the chairman of the committee na electoral committee, ya yi addressing ɗinmu. Yake cewa they come to conduct this primary election, kuma they are hoping to finish it in 2 hours.
Primary election na gwamna a jiha awa 2.
Of course, in 2 hours. He made this pronouncement. Thank God, thank God, those media aids that are there, that is electronic and the printed media that covered the primary, the record is still there where he mentioned that they are going to finish this primary in 2 hours. You understand? One. Two, wanda ya zama ya yi nasara, ya yi haƙuri, wanda bai samu ba, all these issues dai. When he finished his presentation, as an agent of Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau, I have the fundamental right to raise an observation where necessary. I raise hand. Allah ya taimake ni, they give me the public address system, and I ask waɗannan tambayoyi kamar haka. Na farko, the irregularities da suka ja aka yi nullifying the first primary conducted in the state are still on existence. One.
Ka gaya musu haka.
Of course. Number two, The first committee that come for the first primary ya kira 'yan takara meeting wanda kai kwamiti ɗinka bai yi ba.
Don su san
Bayan ya yi don su san tsarin da an kai. Bayan ya kira 'yan takara meeting, ya kira mu meeting as an agent wanda kai ba kai ba.
Na agent.
So ya kake son in gano cewa you come with the total number of ballot paper kaza in compliance with the total number of 33 delegate from one national, what they call it, abun nan daga kowace local government, in aka hada su nawa suka bayar, ballot paper nawa ka zo da ita? So ban san genuinity na aikin da ka zo ba. So in order to rescue the party from the problem inda ake ciki, to end up without a candidate if care is not taken, I think and I believe there is still problem on the ground.
To sai ya ce maka?
No response to it. Ai akwai abin da in ka faɗi wanda if ka tsaya kan gaskiya, ansa za ta yi wuya saboda ba zai yi zama condemn.
So ba wanda baka ansa?
Nobody among the committee members plus the chairman.
Okay.
So on that note, as I told you, mun shiga ne domin mu samu locus standi Na ya jayayya abun koda ya je.
Ku samu matsaya. Ku samu matsaya.
In aka ce kada a yi, an kai. In muka ce mun bari a yi, ba mu yi participating ba. To ga wace hujja ka tsaya? Sai ka je ka yi proving irregularity sannan ka kai zuwa kotu ka kai.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.